Wato rayuwar makaranta rayuwa ce mai daɗi. Za ka san abubuwa na mutum na rayuwarsa ta kusa, lungu da saƙo. Mun yi rayuwa da Dr. Desina, rayuwa mai sanya farin ciki. Ɓangare ɗaya da na ce zan faɗa, zan faɗi guda biyu a taƙaice. Ɓangaren farko, abin da ya shafi karatu. Shekarar mu ta biyu a jami'a tana daga cikin shekarar da ta fi albarka a rayuwarmu. Ni dai har yanzu ban ƙara samun irin wannan shekarar ba a rayuwata. Kuma da mun ci gaba da abin da muka dasa a lokacin a shekarar mu ta biyu, da mun zama malamai. Daga cin abin da muka yi, mun yi haddar Alfiyatu Suyuti, Alfiyatul Iraqi, Bulugul Maram, mun karanta Jami'ul Ulum wal Hikam, Zadul Ma'ad, duka mu uku, mu huɗu tare, wanda tare da karfafan juna. Abinda bana mantawa, har sai da muka yi ma juna alkawarin cewa duk inda mutum ya ga baiti huɗu ko ya ji, to ya haddace. To kuma sai da muka shekara a haka. Da yawa daga cikin baitocin da ni nake tunowa yanzu a rayuwa na wannan shekarar ta biyu ne, 2001 ina jin kenan. So rayuwa, duk in aka tuno da wannan muna jin daɗi. Allah ya ƙara mana albarka. Abu na biyu a gurguje shine, ba wannan karatun kawai bane, akwai karatu ta ɓangaren soyayya. Gaskiya duk an yi yawwa sosai. A lokacin ana shirin aure, akwai mai rubuta sunan budurwar a kan rigan shi, akwai masu baitoci, akwai masu gasa. Yawwa, akwai emotional analysis da ake yi. In an zo, to kai me ta ce maka, kai me ta sai a zauna a tattauna a fitar da abin nan. Allah ya samu dace. A daga cikin abin da yake taimaka ma zamantakewa ta daɗi a sahar ilimi, ko ma wace sahar ce ba ta ilimin ba da sauran rayuwa, shine al-i'tirafu bima inda al-ghairi min al-fadl, yarda da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma waninka, ko mun kankantar wannan baiwar, da kuma ka yi ƙoƙarin amfanuwa da wannan falalar. Wannan saƙon an dunkule shi a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i." Annabin Allah wanda yake da tsarki da martaba, amma yake cewa: "Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan." Da wani ne sai ya ce: "A'a ya Allah, ni a sanya mun fasahar kadai wacce Allah ka ba Haruna, to ka bani fasahar in je in isar." A'a, ya ce: "Wahlul uqdatan min lisani", amma kuma "Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan", a gyara mun nawa kuma a hada ni da shi, ya Allah. Shi yasa magabata suke cewa babu wani da ya taɓa ma wani kyauta a rayuwa ta yau da kullum irin kyautar da Annabi Musa ya yi ma ɗan uwansa Harun na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi manzanci. A irin wannan abun na yadda da falalar mutum da baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa, ita ce mu'amalar da ta bayyana tsakanin al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad. Dukansu kowa ya faɗi wasu kalmomi waɗanda ya kai a rubuta su a goshin tarihi saboda darajarsu. Aka tambayi Shafi'i, me sirrin ziyartar juna da kuke yi, kaje ya zo, kaje ya zo, kaje ya zo? Sai Shafi'i ya markaɗe amsar a cikin baiti, yake cewa: "Qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fa bi fadlihi aw zurtuhu fa li fadlihi, wal fadlu fi al-halayn la." Kun ga wannan yake nuna matuƙar tabbatar da matsayin Ahmad da darajarsa a wajen Shafi'i. To shi kuma Ahmad da aka tambaye shi akan falalar Shafi'i, me yake cewa? Sai aka dace da lokacin Shafi'i bai da lafiya, sai ya ziyarce shi domin ya duba shi. Sai Ahmad yake cewa: "Maridal habibu fa'uttuhu famaridtu min huzni alaihi." Ku ji abin da ya ce: masoyi ya yi rashin lafiya, sai na ziyarce shi in duba shi, famaridtu min huzni alaihi, saboda yanda na ga rashin lafiyan shi sai ni ma ciwo ya kama ni. Sai ya ce: "Bari alhabibu", masoyi sai ya warke gobe, fa'adani, sai ya zo ya duba ni, ko fazara ni, sai yake cewa: "Fabaritu min nazari ilaihi", Da na kalle shi, na ga ƙaunar da take cikin fuskarsa da idanuwansa, sai na samu warkewa daga damuwar da nake da ita. Wanda wannan, jama'a, ba yadda za a yi a same shi sai an samu wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Malaman tafsiri suka ce, me sirrin da yasa Allah ya rufe wannan ayar da siffofi guda biyu, ra'ufun rahim, siffofi na jin kai? Ashe daga cikin jin kan Allah gabawa, Allah ya taimake shi zuciyar shi ta zama fara ga 'yan uwansa. In kuma ya ɗauki nauyi na baƙin ciki da jin hasada da sauransu, to ya ɗora ma kansa damuwa ne da kunci da zai ta shan wahala shi kaɗai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya azurta mu da farar zuciya da yarda da dukkan matsayin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba kowa, kuma ya taimake mu wajen taimakekeniya tsakaninmu da tabbatar da duk wani alkhairi da isar da shi ga 'yan uwanmu har mu koma ga Allah muna masu neman yardarsa shi kadai, muna masu miƙa wuya gare shi. Zan rufe da riwayar Al'imamu Malik da ya ruwaito daga Abu Idris al-Khawlani, yake cewa a gurguje, wata rana ya shiga masallacin Dimashq, sai ya ce: "Fa'iza fatan barraƙu thanaya", sai na ga wani saurayi mai cika fuska, mai karizma, mai annashuwa da walwala. Yake cewa sai na ga mutane sun taru, in sun yi, in wani yana da tambaya ya je ya tambaye shi, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai yake cewa, "Wai waye wannan?" Sai yake cewa, "Mu'adh bin Jabal kenan." Sai ya ce, "To gobe in Allah da zan zo da wuro in matsa kusa da shi domin in faɗa masa wani sako." Abu Idris al-Khawlani gobe da ya zo, sai ya tarar da Mu'adh bin Jabal ya riga shi zuwa, ya tarar da shi yana sallah. Sai ya tsaya a kusa da shi yana sallamewa, sai yake cewa, "Wallahi inni la uhibbuka fillah." In ji Abu Idris al-Khawlani, "Wallahi ina son ka dan Allah." Sai Mu'adh ya ce, "Allah, irin da gaske?" Ya ce, "Da gaske, da gaske," har sau uku. Sai yake cewa, "Na ji manzan rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa: wajabat muhabbati fil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutabadhilina fiyya wal mutazawirina fiyya." Duka wannan yana nuna muhimmancin ƙaunar juna dan Allah, kamar yadda dai muka haɗu domin taya ɗan uwanmu wannan murna da ta same mu gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina godiya sosai, na ci masa ɗazu kuma gaskiya mai daɗi ce. Assalamu alaikum.
Malam ya hankali ke sai ga isowar Fadilatu Sheikh Alama, Fadilatu Sheikh Muhammad Dani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya masa lafiya. Tare da shi akwai babban malamin Fadilatu Sheikh Imam Dr. Muhammad Suleiman Adam Jos Musul da Bello yanzu. Akwai kuma Fadilatu Sheikh Ɗan'uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, da ya biya ko sai kuma Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri. Shi ma tun da muke neman kamata an ta kiran ka, an ta sa kuwa ana ta wannan, sai zana maka neman kasuwa. Da ka ta ɓata lokaci ba, wa Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri ya zai da tufa mana da sako ko minti 2 ne zuwa minti 3. So da Allah sa mutane za ka zo kuma ya zamo an samu jikiri, duk da ba jikiri ba ne, tunda kana tafiya kana cikin tawagar babban malamin da ka wannan duba duba wannan ba ne, kana da uzuri.
أكرمك الله. السلام عليكم. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يا رب بك أستجير ومن يجير سواك، ارحم ضعيفا يحتمي بحماك. يا رب قد أذنبت فاغفر زلتي، أنت المجيب لكل من ناداك. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ni zan yi ta wani mai hikima da ya ce: "Takatharat dhiba'u ala kharashin fama yadri kharashin ma yaqulu." Wato na zo na san duk kusan an ci an siɗe. To amma idza ja'a ma la budda minhu fa marhaban. In ya zama na ba yadda za a ce din kuma, to sai kuma a ce abin da ya samu. Idan muka duba wannan taro mai albarka, Na ɗan uwa Dr. Ibrahim Disina, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato za mu ɗauki wani abu daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Kullu hizbin bima ladaihim farihun." Kaga yau wannan gari na Gwallaga, garin Bauchi, ya tara malamai daban-daban. To kuma da taron siyasa ne, kuma 'yan siyasa zaka gani, kuma da taron mawaƙa ne, kuma haka mawaƙan zaka gani. To wannan yana nuna mana cewa turbar da Malam yake a kanta, insha Allahu, turba ce da ya kamata don mu yi kwaɗayin tabbatuwa a kanta, kuma mu yi ƙoƙarin fatar haɗuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala a kanta. Saboda kaga malamai wasu daga cikin garin Bauchi, mu mun zo daga Kaduna, wasu daga Kano, haka dai, ya'ani min kulli saubin wa hadab. To Allah muke roƙo Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka, kuma ya ba su zama lafiya. Na san da yawa akwai matasa waɗanda yake suna yunƙurin su ma su samu irin wannan. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai damo ga harawa, kuma ya ci ya burgima. تم الكلام وربنا محمود وله المكارم والعلا والجود وعلى النبي محمد صلوات ما لاح قمري وأورق عود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh, Allah ya saka alkhairi da wannan takaitaccen kalmomi. Na zo kuma ta lokacin da na zo na zauna bayan ɗan uwa da bayan ɗan uwa Sheikh Alƙali Sheikh Abdul Basir Isa Unguwar Mai Kawo ya bar wannan wurin zama. Cikin abin da nake faɗa game da rayuwarmu da shi Dr. Ibrahim Adam Disina, cewa na gaya muku akwai ɗan uwa wanda mai gidanmu ne a jami'ar Madina, yana gaban mu. Haka ne ko? Wanda ɗan uwa Dr. Disina yana ɗaya daga cikin ɗakinsa yake zuwa ya saɗaɗa, ya ji yana da abinci ya ci. Ɗan uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo ya riga mu zuwa jami'ar Madina da shekara 2. Da muka je, yana cikin 'yan uwa da muka amfana da su. A ciki akwai Dr. Disina. Da haka ba zai yi zo a wannan munasaba a ce ya yi shiru, ya gimtse, ya zo bai ce komai ba. Da haka yana da kyau ɗan uwa suna da kishirwar jin abin da za ka tofa. Amma a yi irin ta Dr. Jamila, a sirranta, wasu abubuwan ba za su faɗu ba gaskiya a nan. Da haka yanzu a faɗi abin da zai amfana da al'umma, wasu abubuwan kuma da suka shafi wannan daga baya wannan a yi su insha Allah. Kuma kana da minti 5, saboda yanayin lokaci an taƙaice su zuwa minti 5 ne. Faddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba dan haka tsarin ya taho ba, ana kiran kowa ya zo ya gaisa da mutane, da ba buƙatar sai na zauna a wannan waje. To amma tunda haka tsarin yake, to muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki. Muna addu'a ga amarya da ango, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasu, ya ba su zurriya ta gari, duk wani abin da kuma yake na fitina Allah ya kaɗe. Allah ya sanya albarka a cikin gidajenmu gaba ɗaya. Ni abin da zan faɗa, wannan yana nuna mana girma na wannan addini na Musulunci. Kuma dama ɗaya daga cikin abubuwan da Musulunci ya karantar da mabiyansa, ya ɗora mabiyan shi a kai, akwai 'yan uwantaka. Wadda 'yan uwantaka ta Musulunci ba ruwanta da nasaba, ba ruwanta da gari, ba ruwanta da sana'a. Kalmar shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita take haɗa mutane ta ɗinke su. Duk wani abu wanda zai zo bayanta, to ba zai zama ya sha gabanta ba. Ita ce jagora, ita take tafiya. To wannan haɗuwar da muka yi tana gwada mana haka. Kuma daga cikin abin da ake samu na falala idan akwai soyayya saboda Allah, akwai samun son Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana Allah yana son bawa idan yana ƙaunar ɗan uwansa saboda Allah. Kamar yadda ya inganta cikin Sahihu Muslim, wani mutum ya kama hanya zai je ziyara. A hanya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa mala'ika, ya aiko masa mala'ika, bai san mala'ika ba ne. Mala'ika yake tambaye cewa, "Ina za ka?"
Ya ce ai zan ziyarci wani ɗan uwana a kan hanya, a zan ziyarci wani ɗan uwana a wannan gari. Ya ce kana da wata ni'ima a gurinsa da kake samu ko kake ririta ta, ko wani dalili da wani abin da zaka samu zaka je? Ya ce a'a, ghaira anni ahbabtuhu fillah, kurin ni ina son shi ne dan Allah. Sai wannan mala'ika yake ce masa to ni manzo ne daga Allah, ni mala'ika ne, Allah yana son ka kamar yadda kake son wannan bawa nashi. Kun ga wannan yana nuna mana falalar soyayya dan Allah madaukakin sarki. Sannan ga hadisin mutane bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Daga ciki akwai rajulani tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane biyu da suke soyayya dan Allah madaukakin sarki, suka haɗu saboda Allah kuma suka rabu akan wannan, ma'ana har mutuwa ta zo ta same su suna kan wannan soyayya saboda Allah madaukakin sarki. To don haka mu daɗa riƙe wannan ƙauna da soyayya tsakanin junanmu, mu taimaki junanmu, mu yi wa junanmu uzuri, mu ƙarfafa junanmu, sannan mu haɗu wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. A wannan shine kalmomin da zan faɗa, kuma Dr. Ibrahim ya ce in yi shiru kada in ce komai. To na san kila Dr. Umar Dokaji ya zo ya faɗa abubuwan da ya kamata a faɗa. Ubangiji Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.